Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice, za ci da addini.
Salamu alaikum. Wai malam ɗin baya gidan ne?
Rayuwa yau ta
Waye ne?
Ka zo man ka ga ko wace ce.
ruɗe, yana ci da addini.
Fito.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Ka fito na ce.
Komai in ka shuka, a dole ka girba abinka.
Ya nake jin? Hajiya.
Wallahi tallahi ka bani kunya. Ka bani mamaki. A haka a baki ka ringa Allah Allah Allah, she faɗan Allah ka ba aiki kake yi da shi ba. Ka mai da aure abun wasa abun banza. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana wasa da ita. Ka kama ya ka da keta, ka kore ta. Ka tuna gida tara aka je neman auren ka aka hana ka. Amma ka tila min ƙasa a ido, ka kori yarinya ka da keta. Baka tunanin kai in ka haifi ya kai ma ai maka haka? Baka tsoron Allah ko kaɗan? Ka duba ka da girma, baka amfani da girman ka, baka da wani girma sai na jikinka.
Hajiya, dakata don Allah. Ya kamata a rayuwa ku riƙa bincike. In mutum yana son gaskiya, to ya bincika shin me ya faru, kuma me dalilin abin da ya faru. Sai a nan a gane mai gaskiya ko mara gaskiya. Ba ki yi bincike ba, kuma ba ni nake zaune da kaina ba fa, ni fa ba ɗan kaina ba ne ba fa. Ba a bariki nake ba, ina da gidan iyaye. Ya kamata sai a je a bincika ko gidanmu ko a samu magabata na ga abin da ya faru. Yanzu bai kamata ki shigo cikin gidan nan katsahan ba. Ba daidai ba ne wannan, hajiya. Kuma yadda kike yin magana cewa an ban yana ci zalunta, kin san me taimun? Sannan kuma kin san me a rayuwa ni da kike wannan maganar baki san me taimun ba ko? Sannan kuma kyauta aka ban? Sa nake ba da su kike, ba daga ƙauye kike ebo 'ya'yan mutanen ba kike sai da su ke Allah haka Allah ya ce ke za a ɗauki yake a aje a ba da ita. Sa kika fa ga 'yan nan ni ne ma fa na kalla Allah na ce ai auren. Sa kika ga ta nan ke da inda za a baki kuɗi. Ha?
Ka gama?
Na ban gama ba.
To bismillah, ci gaba.
Na gama.
Eh, gaskiya ne, na yarda dan adam butulu, wato ne maka alkhairi shine zaka yi min sharri, da sharri zaka bi ni. Ni ka duba girman Allah, nazo nace maka ko me za a yi a da yarinya, magana aure kai mun kuma aure na hada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da kace ina zuwa ƙauye ina ebo su, kace bishiya nake hawa nake tsinko su nake kawo su. Ai aure ba taɓa yin aure ba kuɗi ba, ba kuma taɓa yin aure kyauta ba. Ko sadaki ka ɗauka ka bayar, ka ba da kuɗi. Na gaya maka ka fita a ido na in girka.
Fita to. Fita kawai.
Sha sha sha.
Ni ba ƙaramin aiki na ba ne mu taku.
To mu da kuma.
Ba sanin mutunci ne ba da kika ganni nan.
Mu da kuma.
Ba kunya ce da ni ba. A taku da ni wani abu ne?
Billahi da zai da baka da kunya haka ban da kunya, ni na fi dan akuya ma rashin kunya gaya maka.
Ha? Ha?
Ka san dai ai dan akuya ko uwarsa za ta haife shi kuma ya je ya yi mata barbara.
To ni kuma na fi ɗan tumɓe mai
To ni na fi shan akuya rashin mutunci. Sha sha sha, ba ka da girma sai na jikinka.
Na fi ɗan tumɓe ma ne. Ha? Za ki wa rashin mutunci? Kowa sai ya riƙa mutane ba sa kallon laifinsa sai a riƙe hangen laifin wani. Ai ta ɗora wa shugabanni laifi, mu ma da kanmu muna da laifin. Ba ma yi wa kanmu fatan alkhairi, ba ma yi wa ƴan uwanmu kyakkyawan zato. Kuma mutum wai sai ya zo ya riƙa wai zai samu shugaba adali bayan kai ba adali ba ne ba. Nawa mutum tumbanci wallahi.